Kawo yanzu dai Ghana bata fuskanci wata mummunar barazanar ta'addanci a 'yan shekarun nan ba. To amma duk da haka ƙasar ta tashi tsaye don ganin 'yan ta'adda ba su yi mata bazata ba. A kwanan nan ne jami'an tsaron Ghana suka gudanar da atisayen zama cikin shirin kota kwana a game da barazanar ta'addanci a wasu wurare da za su iya fuskantar hare-hare, ciki har da filin jirgin sama na Kumasi. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton.
Ghana tana kewaye ne da ƙasashen da ke fama da matsalar ta'addanci. Sai dai duk da hakan 'yan ta'addan ba su damu ƙasar ba kamar yadda maƙwabtanta ke fuskanta. Bayanan wata ƙungiya mai tattara rahotannin ayyukan ta'addanci a duniya sun nuna cewa a cikin kimanin shekaru 6 da suka gabata, ayyukan 'yan ta'adda biyu kaɗai Ghana ta fuskanta, kuma ba a rasa rai ba, sai dai mutane uku da suka jikkata. Duk da sauƙin da lamarin ke da shi a ƙasar, hukumomi a Ghana suna fargabar yaɗuwar ayyukan ta'addanci daga maƙwabtan ƙasashe zuwa cikin ƙasar. A bisa wannan ne sojoji da saura jami'an tsaron ƙasar suka ɗauki matakin zama cikin shirin ko-ta-kwana, inda suka gudanar da wani atisaye na tunkarar duk matsala da ke iya tasowa.
An annual exercise.
Atisaye ne da muke gudanarwa shekara-shekara domin ƙarfafa tsaro a ƙasar, kuma shirin na ƙoƙarin daƙile duk wani yunƙurin ta'addanci a ƙasar musamman daga yankin Sahel, wadda muka gudanar a filin sauka da tashin jiragen sama ɗin nan ya daƙile yunƙurin tserewa na 'yan ta'adda masu amfani da jiragen sama ta hanyar sayen tikiti domin samun damar shigo masaukar jiragen.
Part of this country.
Atisayen jami'an tsaron ya ƙunshi ɗaukan matakan magance sauran matsalolin tsaro kamar garkuwa da mutane da aka fara samu a wasu yankuna na ƙasar. Yayin da jami'an ke shirya ma ko-ta-kwana, wasu a ƙasar na ganin ba matakin soji kaɗai ne ake buƙata ba.
Asma.
Ahmad Isa Freeway Gangster ya ce akwai buƙatar a magance matsalar zaman kashe wando a tsakanin matasa a matsayin wani mataki na yaƙi da matsalar tsaro.
Waɗanda suke like suke faɗi gwamnati ya ji, in suka ji mu su bar gwamnati ya sani youth nan wallahi da su za a yi a doki mai a yi wani mugun aiki da shi youth nan. Can da youth kunnin su ya yi zafi, mutum ya tashi da sassafe shi je zamna base, dole wani ya zo ya influence shi da wani mugun aiki, dole zai je ya yi.
Fatar da jama'ar Ghana ke yi dai a halin yanzu shi ne gwamnati ta yi duk mai yiwuwa don ganin matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu ƙasashen Afirka ba ta iso ƙasar ba. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.